Yau za mu karasa tafsirin suratu Ali Imran daga aya ta 188 zuwa ƙarshen sura insha Allah ta'ala. قال الله عز وجل:
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kada ka yi tammani waɗanda suke alfahari da abin da suka aikata, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suke son a musu godiya a yaba musu akan abin da ba su aikata shi ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada ka yi tamanin waɗannan suna samun tsira daga azaba ta Allah Maɗaukaki, walahum azabun alim, suna da wata azaba mai raɗaɗi a ranar tashin kiyama.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne bisa dukkan komai.
إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض والفلك إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Waqtilafil layli wan nahari. Inna fi khalqi samawati wal ardi, Allah subhanahu wa ta'ala yake lalle cikin halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da yini, la ayatin li ulil albab, lalle abubuwan lura ne ga masu hankali.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, masu hankalin nan su ne waɗanda suke zikirin Allah a tsaye, a zaune, wa qu'udan wa ala junubihim, haka nan a kwance a bisa sassan jikunansu. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, kuma suna tunani game da halittan sammai da ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah mahaliccinmu baka halicci waɗannan abubuwa wato banza ba, akwai hikima. Subhanaka faqina azaban nar, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka tsare mu daga azabar wuta. Rabbana
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu, ya Allah wanda ka shigar da shi wuta to haƙiƙa wannan ka kunyata shi, ka tozarta shi. Wa ma lizalimin min ansar, kuma azzalumai ba su da wasu masu taimako, wato Allah bai cutan mutane, mutane ke cutan kawunansu.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Ya Allah, lallai mun ji wani mai kira yana kira a taho zuwa ga imani, an aminu bi rabbikum fa amanna. Ka aiko mai kira yana kiran jama'a zuwa ga imani, yana cewa ku yi imani da Allah mahaliccinku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu a dalilin wannan imani da muka yi da manzonka. Wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana laifukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka amshi rayukanmu tare da mutanen ƙwarai. Rabbana wa atina.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ya Allah ka ba mu alƙawarin da kai mana wajen manzanninka, alƙawarin da kai ga manzanninka cewa idan muka yi imani akwai rahama da zaka ba mu a kiyama, to wannan rahama muna neman ta. Wala tukhzina yawmal qiyamati, kada ka wato kunyata mu a ranar tashin kiyama. Wala tukhzina yawmal qiyamati, kada ka kunyata mu a ranar tashin kiyama, innaka la tukhliful mi'ad, lalle baka saba alƙawura ya Allah. Fastajaba lahum.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah mahaliccinsu ya amsa musu waɗannan addu'o'i da suka yi. Anni la ubi'u amala amilin minkum, yana cewa ni ba zan tauye aikin wani mai aiki cikin ku ba. Min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'din, sashin ku daga sashi suke.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah mahaliccinsu ya amsa musu addu'o'in da suka yi. Anni la ubi'u amala amilin minkum, yana cewa ni ba zan tauye ladan aikin wani mai aiki cikin ku ba. Min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi ne, wato sashin ku majibanta sashi ne, su masu imani wato sashin suna jibantan sashi. Falladina hajaru, don haka waɗanda suka yi ƙaura, wa ukhriju min diyarihim, da waɗanda aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu, da waɗanda aka cutar da su fi sabili a hanyata, wanda ya bar garinsa saboda ni, wanda aka kore shi daga gidansa saboda ni, wanda aka cutar da shi in ma a jikinsa ko ta dukiyarsa, wa qatalu wa qutilu, da waɗanda suka yi yaƙi da waɗanda aka kashe su a dalilina, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle zan kankare musu laifukan su, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Kuma lalle zan shigar da su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, thawaban min indillah, a matsayin wato sakamako na Allah Tabaraka wa ta'ala gare su, wallahu indahu husnul sawab. Shi Allah a wajensa ake samun kyakkyawan sakayya.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru, kada jujjuyawan kafirai ya ruɗe ka fil biladi, wato a cikin garuruwa. Kada yanda kake ganin kafirai na da daula, suke da mukamai, suke da dukiya, wannan kada ya ɗauki hankalinka. Mata'un qalilun, jin daɗi ne na ɗan kaɗan, summa ma'awahum jahannamu wa bi'sal mihad. Sannan makomarsu ita ce wutar jahannama. Allah Maɗaukaki ya ce shimfiɗa ta yi muni, Allah ya kare mu.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Lakin allazina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka kiyaye Allah mahaliccinsu, wato waɗanda ba su kafirce masa ba, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, za su samu gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna dawwama ciki, nuzulan min indillahi, wato kamar Allah subhanahu wata'ala yana cewa wannan wata liyafa ce tashi, wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da ke wajen Allah shine mafi alkhairi ga mutanen ƙwarai, sakamakon da za su samu a lahira. Wa inna min ahlil kitabi,
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا وأولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
wa inna min ahlil kitabi, kuma lalle daga cikin Ahlul kitabi laman yu'minu billah, ana samu wanda ke imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da littafin da aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da wanda aka saukar musu. Wato ana samun waɗanda suke karɓan addinin musulunci daga cikin Ahlul kitabi, khashi'ina lillahi, suna tawali'u ga Allah, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa sayar da ayoyin Allah, wato ba su ciniki da ayoyin Allah saboda samu kuɗi ɗan kaɗan. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da ladan su wajen Allah mahaliccin su, inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Idan aka samu kafiri wanda ya musulunta, wannan kafiri Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai hana shi samu, wato ba zai hana shi sakamako mai kyau game da abin da ya aikata ba. Ya ayyuhal ladzina amanu,
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku dauri, wa rabitu, ku yi zaman jira, wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku kiyaye Allah da fatan ku tsira nan duniya da kuma ranar tashin kiyama. Za mu yi bayanin matsala guda ne kawai cikin ayoyin nan da muka karanta insha Allahu ta'ala. Wannan matsala ita ce Allah Maɗaukaki ya faɗa a farkon karatunmu, aya ta 188. Allah Maɗaukaki ya hana abubuwa guda biyu a cikin wannan aya.
Na ɗaya, ya hana alfahari, wato yafrahuna bima atau. Allah ya hana alfahari da abin da mutum ya aikata. Sannan na biyu, Allah ya hana kaso a yaba maka saboda abin da ka aikata. Akan abubuwa guda biyu ɗin nan Allah yake cewa waɗanda ke tunani, waɗanda ke da wannan hali, wanda yake alfahari da abin da ya aikata da kuma wanda yake son a gode masa akan abin da bai aikata ba kai, bima lam yaf'alu. To waɗannan mutane biyu Allah yake kada su yi tamanin za su tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Don haka manyan zunubi ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗe su ƙarshen ayan sai ya danganta mai yin su da azabarsa. La tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Allazina yafrahuna bima ataw, waɗanda suke farin cikin abin da suka aikata, wato suna alfahari da abin da suka aikata. Kaga wannan shine laifi na ɗaya. Na biyu, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu akan abin da ba su aikata ba. Abu biyu ɗin nan babu shakka haramun ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi, kada kai tamanin masu hali biyu ɗin nan za su tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Allah maɗaukake mana kariya. Wanda halayyan jama'a kenan a wannan zamani, mutum ya yi alfahari da abin da ya aikata, mutum ya so a yaba masa akan abin da bai ma'aikata ba. Za ka yi tunanin ya za a yi haka ya faru, ko misalin abin yaya yake. To a yanzu haka kai ka sani gwamnatocinmu na ƙasan nan, da za ka fito gidan rediyo ka riƙa cewa ba wuta, ba ruwa, babu titi, ba asibiti, ba makaranta, to ba ka da maƙiyi irinsu. Haka ne ko? Sai dai ka fito ka yaba musu akan abin da ba su yi ba. Sai dai ka fito a rediyo ka riƙa cewa ai gwamnatin nan ta kyauta, ta yi kaza, ta yi kaza, a ce a wannan mutumin ƙwarai ne, masoyinmu ne. To duk mutumin da ke son hakan ma a zuciyarsa, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, kada kai tamanin wannan zai tsira a ranar tashin kiyama. Wato wanda ke son a yaba masa akan abin da ma bai aikata shi ba, sannan kuma abin da ya aikatan ya yi alfahari da shi, saboda dama abin da ya aikatan bai yi shi don Allah ba. Don haka yasa tsarin tafiyar mu kake gani ana tafiya akan yaudara, domin abubuwa biyu ne ayan nan take hana mu, da ƙarya da yaudara. Ka yi ƙarya abin da baka yi ba, ko kuma ka yi abin da ka yin amma ba don Allah ba, don ka yaudari jama'a. Don haka Allah ya ce duk mutumin da ya haɗa siffa biyu ɗin nan, kar ka yi tamanin zai tsira a ranar tashin kiyama. Shi yasa ba za a tashi faskwariman hanya ba sai wani babban mutum zai zo. Saboda haka za a ɗan share hanya, saboda in ya taho to ƙaryar dai akan ƙarya, domin shi ɗin da zai zo in ɗan Najeriya ne ai ya san wurin dama can a ɓace yake. Saboda haka wannan an yi ne saboda kada shi ya shiga gargadan da mutanen ƙauyen ko garin suke sha. Saboda haka bari a ɗan gyara mar, in ya zo ya tafi lafiya. Amma dai in baƙo ne kamar daga ƙasar waje zai zo, sai a ce to a ɗan gyaggyara, a kawo 'yan makaranta su yi layi a gefen titi, sun yi wanka fes-fes, ana ɗaga matuta a nuna mar ƙasar lafiya, alhali ƙarya ne. Wannan baya buƙatan a maka dogon fassara, abu ne wanda Allah ya faɗa da kansa. Allazina yafrahuna bima ataw, masu alfahari da abin da suka aikata. Na biyu, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu, a gode musu abin da kuma ba su yi shi ba, ba su aikata ba, amma suna son a gode musu a kai. Allah ya ce wai wannan tunanin a kansa Allah zai musu azaba, ba ma aikin nasu ba. Allah shi kare mu.
Yana da misalai da dama a rayuwarmu, amma a taƙaice abin da zai gwada maka abubuwa guda biyu ne, da ƙarya da yaudara, alkazab wal khiyana. Duk mutumin da ya haɗa guda biyu ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, saboda ya haɗa su a hadisi guda, man gashana falaita minna. Duk wanda zai wato yi mana dabara ya kware mu baya tare da mu. Sannan sai manzon Allah yake wal makru wal khida'u finnar, da makirci da yaudara makoman su wuta ne. Duk mutumin da yake tare da siffar makirci da yaudara, to wannan mutumi ka tabbata yana daga cikin ‘yan wuta, sai dai fa idan Allah ya nufe shi da tuba kafin ya mutu. Wanda ya zamanto ɗabi'a ta mutane a ce maka an yi kyakkyawan zaɓe alhali ƙarya ne, kuma suna son wai a yaba ma ƙasar akan irin wannan tafiya da ake. Idan ma aka samu wanda zai ce wannan gwamnatin azzalima ce, to shine azzalimi, shine makiyinsu. Wai sai dai a ringa yaba musu akan tafiyar da take a karkace, kuma tafiya ta ƙarya da yaudara wanda kowa ya sani, su sun sani, talakan ya sani, na wajen ma ya sani. Amma duk da haka suna son dai a ringa fitowa a jaridu, a fito a rediyo, a riƙa cewa ai ƙasar na zaune lafiya, ai ƙasa ce mulki mai adalci. Ka duba irin wannan tafiya da muke. Allah maɗaukaki yana gwada maka duk mutanen da ke da wannan siffa. Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Kar kai tamanin masu wannan siffa za su tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Abin takaicin shine ba wai kafirai ya tsaya kansu ba, da musulman ake yi. Musulmi da shi za a ƙulla ƙarya, a ƙulla yaudara, a ƙulla cin amana, ko kuma ya taho yana sallah yana ganin wannan mutumi yana cikin masoyan manzon Allah, yana ma ganin wai zai tsira daga azabar Allah. Allah yake fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Kar ka yadda kai tamanin waɗannan su za su tsira daga azabar Allah. Da yawa muna imani da harshe, sai muna tamanin imaninmu na harshen nan zai isar mana a ƙiyama mu tsira. Wallahi ƙarya ne. Idan ka yi yaudara a duniya, a ƙiyama ba ka yaudaran Allah. Saboda haka zuciyarka ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake la'akari da shi, ya haɗa da aikinka sannan ka samu tsira. Amma don kana musulmi wannan bai isar ba. Kamata ya yi a ce mu gwada imanin a ayyukanmu, abinda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana cikin ayoyin Alƙur'ani, cikin hadisan manzon Allah. Amma idan za a yi murɗiya ko za a yi zalunci, sai a jingina littafin Allah a gefe, a yi abin da za a yi saboda ana ganin shi Allah zai gafarta wa bawa. Saboda ko za a kashe mutum 1000 ne, tunaninsu Allah gafuru rahimun ne. Kaji musulmi ke da wannan, wato shi yana tunanin duk abin da ya ma Allah zai iya dabara wa Allah ya nemi gafararsa kuma Allah ya gafarta mishi tafi aljanna. To daga lokacin da ka samu wannan tunani na yaudaran mutum har ma da Allah, daga lokacin ka san ka rabu da imani. Allah za ka yi wa dabara. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wato su tunani suke yi.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wato.
To su munafikai yaudaran Allah Tabaraka wa ta'ala suke ganin suna yi, kuma Allah zai mayar da yaudaran nan a kansu. Allah shi kare mu. Don haka musulmi ya guji sifofi guda biyu, ƙarya da yaudara. Duk mutumin da ke da waɗannan sifofi, hakika ba zai kai labari ba. Sannan kar mu ɗauka wai sai shugabanni ake samun su da wannan siffa. Abinda duk ya zamanto algush ne, za a duƙunƙuna ƙarya a ɓoye gaskiya, to kar a same ka a cikin wannan. Yanzu misali, mutumin da zai sayi takarda ta jami'a, tunda an ce ana sayarwa ko, in kana son digiri kafin gari ya waye za a baka. Don haka ƙasan nan lalacewanta ya kai mu ga irin wannan hali. Za ka sai takardan sakandiri, za ka sai ta jami'a, duk wanda kake so. Idan mutum ya saya, zai kira kansa mai digiri ko? To don Allah, ko za ku bambanta min da yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu da abin da ba su yi ba? Ya bambanta da wannan aya? Ai to ka gani, ba yi bukatan dogon fasara, saboda Allah da yake yana magana akan yaudara da ƙarya, don kowa ya sani da shi ake, ba a ɓoye ayan yanda sai mai zurfin ilimi zai fassara ta ba. Da ka ɗauki aikinka ka maka jikin ayan, za ka sani, za ka san matsayinka. Ka sayo takarda, ka je wurin aiki, an ce mai digiri. Da za a kira ka ma ai bayi da digiri, ranka zai ɓaci, sai dai an ce digiri holder, sannan sai ka ji daɗi. Alhali digiri ɗin nan ba karatunka ya baka ba, haka ne ko? To da mutumin da zai zauna jarabawa sai ya kira wani ya masa. Idan aka gama jarabawa, ai zai so a alakanta shi da wannan takarda. Wannan takarda in ba a ce nashi ba ne, ransa ma zai ɓaci. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al, suna son a gode musu aikin da ba su yi shi ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kar kai tamanin waɗannan za su tsira daga azabar Allah. Haka mutumin da wato darajarsa ba ta kai ya samu wani aiki ba, amma saboda yana da kuɗi ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan kuɗi ya cimma wannan, to kaga yana son a yaba masa da abin da ainihi aikinsa bai kai a ce ya same shi ba. Allah Maɗaukaki ya ce duka waɗannan karkai tamani za su tsira daga azabar Allah. Don haka in ka duba fatawar lajnati da'ima, yana daga bincike na malamai allajnatu da'ima lil buhus al ilmiya wal ifta, lokacin da ake musu tambaya alal imtihanat game da jarabawan makaranta, malaman Saudiya wanda bin Baz yake shugabantansu, Allah maɗaukaki masa rahama. Wannan kwamiti aka aika masa tambaya, ina hukuncin mutum ko dai wani ya masa jarabawa ko kuma wani ya taimaka mar, bai masa ba amma ya taimaka masa ne wajen jarabawa. A dai samu wato an ba wa mutum taimako lokacin da ake exam. Shin wannan haramun ne ko kuwa halal ne? Waɗannan malamai suke cewa minal muqarrar annal gisha fi ayyi shay'in haram. Al-gush a komai haram ne. Wal hadith wadihun fi zalika. Hadisi a bayyane yake, hadisin manzon Allah bai rufe komi ba. Man gashana falaysa minna. Duk wanda zai dukunkune mana ƙarya bai tare da mu, inji manzon Allah. Wal makru wal khida'u fi nar. Da makirci da yaudara, manzon Allah ya ce makoman mai yin su wuta ne. Hadisin yana Sahihu Muslim. Manzon Allah ya gama isar da saƙon Allah kafin ya bar duniya, ya gama komi. Duk wanda zai dukunkuna ƙarya a rayuwarsa, to wannan mutum yana tare da siffan ‘yan wuta. Allah ya kare mu. In ka yaudari ɗan adam, ba za ka yaudari Allah ba. Kuma duk inda mutum ya kai ga dabararsa, wallahi sai ya koma ga Allah. Duk dabara, duk inda ka kai ga gudun mutuwa da tara masu gadi Sai ka mutu. Kuma za ka haɗu da Allah ranar da babu shaidar boge a gabanka, sai dai ukubar da kake taraswa na wannan mummunan shaida mutum ya haɗa. Waɗannan malamai suke cewa wa huwa hukumun amun li kulli shay'in. Maganar algush ya game dukkan komai ma yukhalifu haqiqa, matuƙar mutum ya dukunkune abin da ba gaskiya ba, to babu shakka yayi algush. Falladhi yaghushu irtakaba ma'siya, wanda duk yayi algush ya aikata sabon Allah. Wallazi yusa'iduhu ala al-ghushi sharikun lahu fil ismi, wanda ya taimaka aka dukunkuna ƙarya, wannan mutumin shi ma yana da tarayya a cikin aikin sabon Allah. Wala yasihhu an takuna su'ubatul imtihan mubarrara lil ghashi. Bai kamata ce saboda jarabawa na da wahala shikenan an samu hujjan da za a taimaka wa ɗalibai. Da yawa mutane suna irin wannan tambaya: ni malami ne a sakandare, makarantar tana haɗe da kafirai, in ba mu ba ma yaran mu maki ba kafirai za a ba su, su za su ci. Kenan in kafirai ba a bari sun shiga wuta su kaɗai ba, mu ma sai mu shiga da su. Wato saboda kafiri yana ƙoƙarin ya tafi wuta, ai bai kamata a ƙyale shi shiga shi kaɗai ba, bari ma a taimaka mar. Yanzu idan mutum ya yi halin ƙwarai, ai kamata ya ce kai koyi da shi. In mutum ya yi halin tsiya, kamata ya ka guje shi, ka kyamace shi, ba wai ka ringa sha'awar har ma kana ganin ai ba mu yi ma ƴan uwanmu ba, arewa za ta ci baya, saboda su dama da garin su duka an gama, an rubuta, an ba su. Mu arewa mu ne muke wahalan zama mu yi jarabawa. Na'am, mu ke wahalan zama mu yi jarabawa saboda muna da tsoron Allah. Wanda duk yake tare da Allah shi ke da nasara a rayuwarsa. Amma idan ya zama su za su yi wannan kukuyi, to da ku da su gaba ɗaya kun lalace. Wannan abu ne wanda yake a fili. Waɗannan malamai suna cewa wai don jarabawa na da wahala ba hujja ba ce da za ta sa malami ya taimaka ma ɗalibi ko shi ɗalibin ya nemo gudunmawa. Faqad ja'ala al-imtihana litamyiz faqad ju'ila al-imtihan litamyiz al-mujtahid min ghairihi. Me yasa aka ce ai jarabawa? Ai an yi ne saboda a gwada a gane mai ƙoƙari, a gane wannan waye bai da ƙoƙari ko? Waddinu la yusawwi bainahuma fil mu'amala. Abinda zai gwada maka cewa bai saba ma shari'a ba, inji waɗannan malamai. Me yasa aka ce ai jarabawa kafin tafiya, kafin fita daga sakandare, kafin gama jami'a? Me yasa aka ce ai jarabawa? Saboda ana so a gane cikin mutane waye mai ƙoƙari, waye mara ƙoƙari. Haka ne ko? To gane mai ƙoƙari daga mara ƙoƙari bai zo cikin Alqur'ani ba a suratu Sad: am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟
Wannan ya zo cikin Alqur'ani a suratu Sad aya ta 28, a gwada a bambanta na ƙwarai daga na banza. A wannan yana ma cikin Alqur'ani, ashe ba laifi ba ne yin jarabawa tsakanin jama'a, ba laifi ba ne, saboda Allah ma ya faɗa: am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi. Waɗanda suka yi imani da aikin ƙwarai, Allah zai sa su zama kamar masu barna. Shi yasa aka sa akwai wuta, akwai aljanna a kiyama. Na banza ya tafi can, da kirki ya je nan. Kuma Allah ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuwa za mu sanya masu kiyaye dokoki su zama daidai da fajirai, mutanen banza? Kaga Allah ya ce ba za su zama daidai ba. Saboda haka idan kai ka taimaka ma rago ko wani jahili ka bashi maki, me kake yi? Kana son ka daidaita al'umma su zama ɗaya, kuma wanda Allah ma ya ce ba ɗayan ba ne. Ana so a gane na ƙwarai, a gane na banza, sai ka ce a bari ka yi ma wannan gata, ba taimakonsa kai ba, cutan shi kai. Sannan ma malaman nan suka ce wa bi khususul ilm, Allah ma ya saukar da aya musamman ma akan ilimi, ba ma abin da ya shafi jarabawa na rayuwa gaba ɗayanta ba, suratul Zumar aya ta 9. Huwa qanitun a
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
To wannan ayan ma akan ilimi ne zalla, akan ilimi ne zalla take magana. Allah subhanahu wata'ala yake tambaya, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Waɗanda suka sani suna zama daidai da waɗanda ba sani ba? Inna ma yatazakkaru ulul albab, masu hankali kawai suke tunani. Ashe kenan galibin mu ba mu da hankali, shi yasa muke ƙoƙarin daidaita jahilai da masu ilimi, domin bala'i ne zai taho. A duk sa'ilin da kace zaka daidaita al'umma ta zamanto ala abin da mustawal hali, ya zamanto kowane ya samu shaidar ƙwarai, to kana so ka canza hikimar Allah, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicci mutane ɗayan ba, ba ɗayan ba ne. Kai ma ka sani, zaka ga wani dogo, wani gajere, wani da jiki, wani siriri ko? To yanda kaga jikinmu ma daban-daban, haka kwakwalwarmu ma take daban-daban. Saboda haka in ka ce za ka daidaita ‘yan adam, to ma ka canza, kana ƙoƙarin canza tsarin halittar duniya ne, wanda kuma ba zai yiwu ba. Tuntuni Allah Maɗaukaki ya riga ya bambanta. In ka ce za ka canza wai dan ƙasar ta yi kyau, ka san abin da zai faru? Sai ƙasar ta lalace. Saboda shi Allah dama yanda ya saka, yanda ya tsara halitta, wato da ya saka duniyar sai ya tsara ta yanda za a gane na banza, a gane na kirki, kuma sai a sanya za a zauna da su, sai ƙasar ta yi daɗi. Yanzu ka dukunkune ka ɓoye wannan kasur gumin baƙin jahili ne, kace babban mai ilimi ne Dakta, sai aka wayi gari ya zama shugaban ƙasa. Ga malamai nan sai ka rufe su. Kaga kenan da wancan jahilin da waɗannan masu ilimin duk sai ka ba su matsayi guda, sai aka wayi gari jahili ya shugabanci masu ilimi, kuma ba yadda za su yi, ba yanda za su yi su fito da kansu akan cewa su ɗin nan masu ilimi ne, saboda an riga an dukunkune. Don haka waɗannan malamai suke cewa abin da ke haifarwa a dalilin algush na jarabawa, intisharu gush fil imtihanat wa ghairiha razila, baya ga cewa wato kazamin hali ne a ce an samu cikin al'umma, wa min akhtarir raza'ili ala mujtami. Idan kana neman mafi munin wato hali a cikin jama'a, to babu kamar a samu rashin gaskiya ta wajen tsara jarabawa, in ji waɗannan malamai. Yana daga cikin mafi mune wato halayya da ake samu cikin jama'a. Haisu domin abin da zai faru, yasudu fihi al-batil, ƙarya za ta waye gari ita ce jagora. Ƙarya ce jagora, domin in aka kai tun da makarantunmu sun fara haka, kaga kenan dawa makarantun suke samar da ilimi, sai zama makarantun gaba ɗaya babu wato shaidan ƙwarai, wanda duk zai fito kana shakkansa, anya wannan mako zai iya rubuta sunan shi? Saboda mun riga mun san yadda makarantar take. Yau idan ina da 100,000 zan dawo da digiri, mun sani in ma ka je makarantar, shi kansa malamin da ke koyarwa a jami'an ya riga ya lalace, saboda haka in baka ba shi kuɗi ba, makin ma ba zai baka ba. Ka duba irin wannan rayuwa, shine malaman suke cewa abin da zai faru a ƙasan, yasudu fihi al-batil, za a wayi gari ƙarya ita ce jagora. Ba yanda za a yi gaskiya ta ɗago kanta, saboda an riga an danne ta. Yan hasirul haqqu wala ya'ishu mujtami'un binqilab al-mawazin alladhi tanfaddu fihi al-umur ila ghairi ahliha. Malaman nan suna cewa duka al'ummar da ya zamanto amana a cikinta an canza mata matsayi, da wannan al'umma ba ta kai labari. Ka duba yadda manyan malamai, Allah madaukake musu rahama, kamar Bin Baz da sauransu, suke faɗin wannan. Duk jama'an da aka samu amana a cikinta an canza mata matsayi, domin amana tana da mai riƙonta. Bayan da za a yi in ga ɓarawo na sata ya ɗauko kuɗin ce kai ga wannan ka ajiye min zuwa anjima. Kaga ka ba ɓarawo amana ajiya, ai ba zai yiwu ba ko? Ashe akwai wanda ke da siffa na riƙon amana, sai aka waye gari su wannan jama'an ɓarawo shine mai amana. Ɓarawo Shi za ka ɗau dukiya ka bashi amana, shi ne wanda za ka bashi ƙasar ma gaba ɗaya a hannunsa, kuma duniya ta san ɓarawo ne, ba wai garinku ba, duk duniya an san wannan ɓarawo ne. Sai aka waye gari shi kuke so ku ba wa amanar ƙasa a hannun shi. Yace yaushe wannan al'umma za ta kai labari? Kafin ya hau gwamnatin kun san ɓarawo ne, ku riga kun sani. Sannan ya zama to an ɗauki amanar an danka hannun waɗannan mutane. Ya kaga kenan an canza wa amana mahalli. Ita ko amana inda Allah Maɗaukaki ya tsara ta, inda take tahi da duniya, komai yana da gurbinsa, haka Allah ya tsara. Yanda ka san ruwan sama ya tashi saukowa daga sama yake zuwa ƙasa, ba daga ƙasa yake hawa sama ba, ko? To haka amana take. Idan ka canza sai Allah ya barka ya gani ko za ka iya. Tunda yanzu kana ganin dabba zai iya jagorantar ɗan adam, kai a tunaninka dabba ya kai wannan matsayin, sai Allah ya ce to bismillah ga dabban kusa. Sai a sa dabba sai a dinga shiga wahala saboda kun canza tsarin Allah. Shi abin da Allah waɗannan malamai suka ce to idan wannan mutumin ya yi aikin, ko da ya yi aikin yanda ake so a yi, wannan kuɗi da ya karɓa haramun ne. Kuma manzon Allah yake kullu lahmin nabata min suhutin fannaru aula bihi. Duk naman da ya taho a dalilin haram da ɗan adam ya ci, wannan tsokan jiki wuta ce mafi dacewa da ita a ranar tashin kiyama. Kuma wannan shi yake dacewa da ayar da muka karanta, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Duk wanda ke son a yaba mar abin da bai yi ba, abin da Allah ke so shine gaskiya. Kaga yanzu inda a ce haddar alqur'ani ƙarya ce, in malamin ne ya zo da tuni mun gane. Amma ina zaunawa ba zan nuna masa abin da zan faɗa ba, sai dai in kamo aya sai ɗauko. Sai to haka Allah ke son addini. Ƙoƙarin ka ya baka iya ilimin da Allah ya baka ka gode ma. Amma ƙarya an waye gari yanzu hatta makarantun haddan alƙur'ani a ƙaryan ya shiga. Billahi alazim, mutum ya hito yana ma alfahari shi mahaddaci ne kuma bai san komai ba. To kun ga illar ba ta tsaya kan rayuwarmu ba, ta fara shiga hatta ga addininmu, hatta makarantunmu na addini. Za ga mutum ƙoƙarinsa shine a ce masa wane ko Dakta ko profesa. Wannan tunani shine a zuciyarsa, saboda haka duk hanyar da zai bi ya samu wannan sai ya bi. Don haka sai taho yana fankama, in ya rubuta suna da ka kalla ka san wannan jahili ne, bai san komai ba, saboda duniya ce dama a gabansa ba lahira ba. Manzo Allah yake kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Duk naman da zai toho a dalilin haram, wannan naman jiki wuta ce mafi dacewa da ita. Sai hadisin manzon Allah ya dace da maganar Allah a cikin suratu Ali Imran, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Manzon Allah yake fannaru aula bihi yawm al-qiyamah, wuta ce mafi dacewa da wannan tsokan nama a ranar kiyama. Allah ya ce kar kai tamani ya kai Muhammad, me wannan halin zai tsira a ranar tashin kiyama. Ya ce kaga kenan babu shakka yaudara da ƙarya sun shiga cikin al'umma, baya ga cewa suna tare da shugabanni har ma kuma talakawa su ma dai wannan siffa ta yaudara tana tare da su. Illa dai kawai kowa ya yi tunani ta ina yaudara ta shigo cikin mu'amalarsa, domin kowa da inda nashi rabo yake, kowa da inda yake samun nashi rabo, saboda irin bala'i da muke ciki a wannan yanayi. Ka yi tunani ta wace hanya ƙarya ta shigo masana'a na da yaudara, saboda fa Allah ya yi alkawari duk mai wannan siffa matuƙar bai gyara ba to babu shakka makomarsa wuta ne. Sanda Allah ya faɗa fala tahsabannahum bi mafazatin min rana. Me kai ba ƙarya bace ka rubuta cewa a gidana akwai mutum 10, saboda haka za a baka allowance na ban sani ba da ke ni ba ma'aikaci ba ne, amma an ce akwai abin da ake badawa inshora na jinyar iyali. Sai rubuta su 10 ne a gida, alhali su uku ne, daga shi sai matansa sai yaro ɗaya. Wannan me aka yi? To duk inda ƙarya ta shigo da yaudara, wallahi jama'a ba za mu kai labari ba. Kuma sana'ar mu duk ita ce, dan a caɓa yana yi ko ba ya yi?
Mai sai da ƙosai tana yi, mai sai da goro yana yi, malamai suna yi, jahilai na yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to yaushe za mu kai labari? Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Don haka al'ummar mu babu abin da zai gyara mu wallahi kamar gyara halin mu. Matukar ba mu koma ga ayoyin Allah da hadisan manzon Allah ba, babu yanda za a yi ƙasar nan ta gyaru. Kar kai tamanin wai dan muna ma zaune da kafirai ne, ko da za mu ware, wallahi ba za mu kai labari ba, sai mun gyara halin mu, sai mun gyara halin mu kafin ƙasan ta yi daɗi. Amma matuƙar muna tafiya a irin wannan yanayi, to babu yadda za a yi mu ci nasara. Kaga wannan aya ta suratu Ali Imran, malamai sun rubuta littafai a kanta. Wannan aya, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kar kai tamanin masu farin ciki dan sun aikata wani abu. Sannan aka ce kuma wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al, suna son a gode musu akan abin da ba su yi shi ba. Kai, subhanallah. Allah yake fala tahsabannahum bi mafadatin min al'azab. Kaga ayan ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Yafrahuna bima atau, suna farin cikin abin da suka yi. Saboda haka shi dama aikin da yake yi yana yin sa ne don duniya ba lahira ba. Don haka yana murna da wannan aiki. Yau da zaka ce mai malam wani baka hada da Dakta ba, ransa sai ya ɓaci, sai ce ashe wani makiyina ne, yanzu haka yake kiran sunan nawa tsuranta ba ma lakabi na Dakta. Mene Allah yake? Yafrahuna bima atau, suna farin ciki da abin da suka aikata. Abin da suka aikata shi suke so. In baka kira shi Dakta ba, baka kira shi professor ba, baka kira shi degree holder ba, baka kira shi sheik ba, ko to duk bai ji daɗi ba. Yafrahuna bima atau, suna farin cikin abin da suka aikata. Allah yake ba za su tsira ba. Wanda ma ya aikata mai kyau yake farin cikin yayi, Allah madaukake ya ce ba zai kai labari ba. Kaga wannan ma babban haɗari ne. Kama yi alfaharin ka aikata wani abu mai kyau, kana fariya da shi, ni mahaddacin Alqur'ani ne, magana ta ƙare. Lahiran ba za ka gama da ita lafiya ba kafin duniyar kai, kafin aje lahira. Kana alfahari da ma aikin da kai, Allah yake ba za ka tsira ba a kiyama. Ku duba fa, wannan aya tana da ban tsoro. Yafrahuna bima atau, abin da suka aikata suke alfahari da shi. Allah yake la tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, wadannan ba za su tsira ba a kiyama. Sai dai kai ne kai don Allah, shikenan. Kuma da ana yi don Allah, da ƙasar nan ta zauna lafiya. Haka in kaga mutum yana ta da jijiyan wuya, in ka bincika sai ka tarar yana da buƙata. Ko wa'azi ne ka samu mutum yana yi, galibi, nas'alullah salamata wal afiya, zaka samu tunaninsa ba wai lahiran ba ne, duniya. Yaushe al'umma za ta gyaru da wannan? Saboda haka duk ƙoƙarinmu shine mu samu yabon duniya ba yabon Allah ba. Sai ya zamanto zukatanmu a ɓoye suna ƙunshe da sharri, amma a zahiri za ka ga mutumin kirki, amma zuciyarsa ta duƙunƙuna sharri, saboda shi dama can aikin da yake yi ba don Allah ba ne. Idan an ba shi ofis sai an yi mai walima. Ranar da aka ce wani an naɗa shi sakatare, to wannan ranar sai ya kira, shi zai kira walima, abokai a haɗu a yanka saniya guda a soke. Me ya faru? Saboda kakarsa ta yanke saƙa, ko ya hau kan asusun gwamnati zai ta abin da ya ga dama. Don haka ma ake mai murna. In ba haka ba, wanda aka ba shugabanci na ya ga murna, banda bakin ciki da addu'an Allah ya raba shi da wannan abin lafiya. Duk mutumin da ka ba shi shekara 30, in ka dawo ka kalli fuskarsa sai ka tausaya mishi, kowaye a duniya. Dukkan ɗan adam ka bashi bayan shekara 30 ka dawo ka dube shi, ko kai ɗin ka ɗauki hoton ka bayan shekara 30 ka duba, sai ka ce anya ku ni ne yanzu na lalace haka. Ashe kenan dole ɗan adam sai ya bar duniya, dole ɗan adam sai ya bar duniya. Kuma duk inda muka kai ga ganin tana da daɗi, to akwai ranar da za mu bata. Saboda haka dan me ba za mu ringa tunanin makomar mu ba, sai dai tunanin duniya, wanda shine yake cikin zukatanmu da'iman, babu dare ba rana. Allah ka sa in ci jarabawa saboda in samu matsayin kaza. Shikenan ya samu ofishin, sai ya dinga duba, anya ofishin nan na kirki ne? A za ce kai don Allah ka nemi transfer, wannan kujerar naka ba abin da zaka tsina na banda sulhu tsakanin mutane. Shikenan, saboda haka shi kujeran da ake son ya samu
Kujera ne mai samar da kuɗi. Don haka akasarinmu ya zamanto dukiyarmu in ana buƙatar halal sai an bincika da kyau. La hawla wala quwwata illa billah. Amma duk da haka akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Sa'id al-Khudri ya kawo. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yake fassara wannan ayat ta suratu Ali Imran. Abu Sa'id al-Khudri yana cewa inna rijalan min al-munafiqina ala ahdi Rasulillah, a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wasu mutane munafikai. Kana idza kharaja Rasulullahi ila al-ghazwi, wato idan manzon Allah ya fita zuwa yaki, takallafu anhu, su ba za su tafi ba. Wa farihu bi maq'adihim khilaf Rasulillah, suna farin ciki ba su tafi yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Fa idza qadima Rasulullah i'tazaru ilayhi, idan manzon Allah ya dawo sai su zo ana bashi uzuri, ya Rasulullah, rashin lafiya ya hana ni binka zuwa yaki. Wa halafu, suna rantsuwa, wa ahabbu an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu da wannan ƙarya da suka yi. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Kaga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya saukar da ayan ga Annabi Muhammad saboda halin suwa munafikai. Kenan banda munafiki wanda zaka samu ya tara waɗannan halayya da muka yi bayani akai. Shi yasa da ƙarya da yaudara duka sifofi ne na munafikai. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da wannan aya ne a dalilin munafikai, inji Abu Sa'id al-Khudri. Duk da cewa akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas wanda yake cewa Allah ya saukar da ayan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda Yahudawa ne, a dalilin Yahudawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su malaman Yahudu ya ce musu fasa'alahum an shay'in fakatamuhu iyyahu wa akhbaruhu bi ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Yahudawa, ku nuna min wurin da Allah ya ambace ni a cikin littafin ku, ai kun sani akwai. Sai suka ce a'a babu. Sai suka nuna masa wani guri daban, suka ce suka nuna mar wani guri daban ba inda yake nema ba. Ala kulli halin ayar da ta sauka ne imma a dalilin munafikai ko kuma a dalilin Yahudu, kuma dukkan su mutanen maza ne. Don haka wanda duk ya ɗauki wannan hali to babu shakka yana tare da wato halin mutanen banza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya nufe mu da tuba da gyara halayen mu. Akwai hadisi wanda ke bayanin cewa ba laifi ba ne saboda wai kayi wani aikin ƙwarai sai kake jin daɗin kayi wannan abin, domin kalma ta alfarahu, farin ciki, idan ka ɗauke ta kai tsaye wato kamar yadda ta zo cikin wannan aya, to zaka samu damuwa ƙwarai. Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kar kai tamanin masu farin ciki saboda sun aikata wani abu. To kaga ayan tana da bukatan bayani. Shin don na yi wani abu sai na yi farin ciki na shiga ƙarƙashin wannan aya? Malamai suna cewa ƙwarai yana bukatan bayani, amma ba kowane farin ciki za ka yi saboda ka aikata alkhairi yake zama laifi ba. Ba kowane farin ciki za ka yi don ka aikata wani alkhairi wannan farin cikin naka ya zama maka laifi ba. Wato akwai buƙatar bayani a kai, saboda akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali hadisin al-Imam Tirmidhi, kitabu zuhdi an Rasulillah, babu amali sirri, hadisi na 2384, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ar-rajulu ya'malu al-amala fayusirruhu. Ya Rasulullah, mutum ne zai tafi ya aikata wani aiki kamar sallah ko zikiri ko tilawar alqur'ani, domin dukkan su ba a son ka nuna. Lokacin da kake tilawa ana son ka sassauta murya ka, su sahabban manzon Allah ba su ɗaga murya ko a masallaci ne, saboda ma na kusa da kai yana sallah kar ka dame shi, ko ka yi a hankali, bare ma kana yi ne don Allah ya ji ba wani ba. To ne na ɗaga murya yadda zaka damu makwabta? Yace mutum ya ɓuya ya yi aikin, kamar misali ya ɓuya ya yi zikiri, ya ɓuya ya yi tilawar alƙur'ani, ya ɓuya ya yi sallarsa, ko ya aikata wani abu mai kyau a ɓoye. Fa'iza tuli'a alaihi, amma idan wani ya gano abin da yake yi, a ajabahu zalika, sai ya ji daɗi. Kamar misali aikin dai kayi da a ɓoye, Ka yi ta ƙoƙari na haddan Alƙur'ani a ɓoye, wani sai ya gane kai mahaddaci ne. Lokacin da ya gane kai mahaddaci ne, a wani ashe Allah ya baka hadda, sai ka ji daɗi a zuciyarka. Wannan mutum yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lahu ajran, zai samu lada biyu. Ajru sirri, zai samu ladan ya ɓoye aiki, wa ajrul alaniya, kuma ya samu ladan aikinsa ya fito fili. Don abin da ya sa Annabi ya faɗi wannan magana, za a yi koyi da abin da yake yi, kaga zai samu lada kenan guda biyu. Ga wancan lada na ƙoƙarin ya ɓoye aiki, sannan kuma ga ladan an yi koyi da shi, saboda haka ladansa guda biyu. Al-Imamu Tirmidhi bayan ya kawo hadisin nan yana cewa wa qad fassara ba'd ahli al-ilmi hadha al-hadith. Wasu malamai suna fassara wannan hadisin suna cewa idza tuli'a alaihi fa a'jabahu fa inna ma ma'anahu an yu'jibahu sana'u an-nasi alaihi bil khair. Abinda ake cewa shine mutane sai zamanto suna yabonka, ana ta yabo saboda halin kirki da kake yi. Misali, kana alkhairi ne a ɓoye har da yau da gobe kuma abin ya fito, sai zamanto ana yaba maka, ana cewa ai wani mutumin kirki ne, ba shi da rowa. To har dai maganar ta zo kunnanka, kaga baka yi hanyar da za a san kana yi ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya fito da aniyarka, ya fito da aikin da kake yi a ɓoye. Me yasa Allah ya fito da shi a ɓoye? Saboda jama'a su yi koyi da abin da kake yi. Amma in ba don haka ba, da Allah bai fallashi aikin naka ba. Kai ba niyyar ka bace jama'a su ga kana yi, kayi ne don Allah, amma Allah kuma ya yi amfani da wannan dama ya zamanto ya saka wasu sun yi koyi da kai. To wannan shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka samu lada guda biyu. Lada na farko, kayi ibada, kayi ƙoƙari, ka ɓoye niyyarka, kayi domin Allah. Na biyu, zaka samu lada ajrul alaniya saboda mutane sun yi koyi da kai. Domin akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne masu shaidan Allah Tabaraka wa ta'ala a nan duniya. Wato dan adam shi yake shaida a nan duniya, mala'iku suna shaida a sama, mutane kuma su suke shaida a ƙasa. Don haka in ka ji gari ana cewa ai wani mutumin banza ne, kowa zai ba da irin wannan shaida, to fa halinka kenan har wajen Allah, kai mutumin banza ne. Saboda waɗannan mutane su ne masu shaidan Allah a nan duniya. Allah shi kare. Fa yu'jibuhu sana'un nasi, don haka yabon mutane, aka ce ai mutane na yaba mar, wannan sai ya ji daɗi. Lokacin da labari ya iso gare shi cewa abin nan da kake yi mutane na jin daɗin sa, kamar misali ya zamanto kai kana ta ƙoƙarin ka ga ka gina makaranta, ka gina masallaci, kuma ba ka yi don mutane ɗin, kana yi ne don Allah. Kana iya ƙoƙari kana yi don Allah, mutane na yabawa, har da wata rana wani ya zo yaba maka a gabanka, kaiwa ne Allah ya saka maka da alheri, ba mu da irin ka a garin nan. Kaga ba kai ka kira shi yayi ba, kai ka yi iya ƙoƙarin ka ne saboda kai wannan ibada don Allah, amma kuma sai ya yaba maka a gabanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shaida ce ta Allah da ya baka tun daga duniya kafin a je lahira. Tun da dama ba kai ne ka nema ba, in ji al-Imam Tirmidhi ya ce malamai na fassara wannan hadisi da wannan tawili, wato lihaza lima yarju bi sana'i nasi alayhi, fa amma idza a'jabahu liya'lama an-nasu minhu al-khaira. Amma misali da za ka dinga abu saboda jama'an su sani kana yi, musamman kamar yadda 'yan siyasa suke yi, ba zai tashi muku alheri ba sai za a yi zaɓe. Lokacin zai yi, me yasa zai yi? Saboda dan ku gani ku zaɓe shi. Kaga don ba dan Allah zai yi ba, shi ma ya sani, kuma kun sani. Shine al-Imam Tirmidhi ya ce idan ka aikata wani aiki, misali ka gina makaranta, dama niyyarka saboda jama'an su gani, li yukrama ala zalika, a daraja ka akan wannan aiki, ko dai a baka ƙuri'a, ko kuma a'a kana neman sarauta ko mai unguwa, ko kana son jama'a su zaɓe ka a wani matsayi na siyasa, shi yasa ka yi wannan. Fa hadha riya'un. Al-Imam Tirmidhi ya ce wannan aikin da kai riya ce. Saboda haka kana cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan su a wancan aya ta suratu Ali Imran, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Saboda ne yafrahuna bima ataw, sun aikata abu ne saboda dama a faɗa suna yi su ji daɗi.
Allah ya ce kar kai tamani za su tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama, sai fa wanda ya kyautata tubansa kafin mutuwa. Allah ka karɓi tuban mu. Saboda haka ya ce wa qala ba'd ahli al-ilmi idza tuli'a alayhi fa a'jabahu raja'a an ya'mala bi amalihi. Kamar misali, kana aikata wani aiki a ɓoye, ranar sai Allah ya tona asirinka sai wani ya gani, amma wanda ya ganin nan a dalilin haka sai ya koyi da kai, kaga ladanka guda biyu kenan. Shine ya ɗauki fassaran hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yakunu lahu mislu ujurihim, fa hadha lahu madhhabun aidan. Wato hadha al-ma'na thani aidan sahih, yajuzu an yadhhaba ilayhi wa yaktar. Bi ma'ana da za ka aikata wani abu kai ba kai don mutane su gani ba, amma sai mutane suka gani, wannan Allah maɗaukaki ba zai rubuta maka zunubi ba, tunda ba niyyar ka bace dama jama'an su shaida ko su yaba, kayi ne don ka samu yabon Allah. Saboda haka Allah maɗaukaki zai baka lada ne, ba wai Allah zai rubuta ma zunubi ba ne. Ka duba Tuhfatul Ahwazi, sharhin wannan hadisi da muka karanta na al-Imam Tirmidhi, wanda ya zo a Kitabu Zuhdi, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Duk da cewa Muhammad Nasir Din al-Albani yana cewa hadisin yana da rauni, amma ma'anar hadisin ta dace da bayanin da muka gabatar na hadisin da ya zo cikin Sahihu Muslim. Akwai littafin Ibn Qudama da ake kiransa Minhajul Qasidin. Wannan littafin yana da muhimmanci ƙwarai. Littafin shafi na 220. Al-Imam Ibn Qudama yana cewa as-sururu yanqasimu ila mahmudin wa mazmum. Murna saboda ka aikata wani abu kashi biyu ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Ka ji daɗin ka aikata wani abu kashi biyu ne, akwai jin daɗi mai kyau, akwai jin daɗi mara kyau. A karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fal mahmudu, murnar da za ka yi, wato farin ciki, ka ji daɗi kuma ka samu lada, shine idza kana qasduhu ikhfa'a ta'ati, ya zamanto lokacin da kai aiki kayi ne dama da nufin ka ɓoye wannan aikin. Kamar misali lokacin da zaka ba da sadaka, kayi iya ƙoƙarin ka don ka ɓoye sadakan ka bayar da ita, babu wanda ya sani sai Allah. Kayi iya ƙoƙarin ka, wal ikhlasu lillahi azza wa jalla, dama ba ka da nufin dan ka bayar a gode maka, kayi ne saboda kawai neman yardan Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Innama nut'imukum liwajhi Allah, wato muna ciyar da ku ne kawai saboda neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu son ku saka mana, ba mu son ku ma ce kun gode. A don haka kai lokacin da kai nufin zaka ba da sadaka, innama qasduka ikhfa'a ta'a wal ikhlas lillahi azza wa jalla, walakinahu lamma tala'a alaihi al-khalq, lokacin da wato mutane suka gane kana ta ƙoƙari kai abu don Allah kawai kar kowa ya sani, daga baya sai Allah ya fito da aikin. Me yasa Allah ya fito da aikin? Saboda jama'a su baka shaida kafin a je lahira. Da Allah ya fito da aikinka, alima anna Allah atla'ahu, lokacin da Allah ya fito da abin sai kai ka sani yanzu fa asirinka ya tono, abin nan da kake mai kyau a ɓoye yanzu duniya ta sani. Wa azhara al-jamila min ahwalihi, a lokacin sai ka ji daɗi. Me yasa ka ji daɗi? Saboda ai ayyukanka guda biyu ne, komai kyan aikinka iri biyu ne. Komai ƙarfin imanin mutum aikinsa guda biyu ne, akwai mai kyau akwai mara kyau. Babu wanda zai zamanto mai imani ne wanda a cikin ayyukansa babu mara kyau, babu shi. Sai dai a samu yawan kyawawan aikin wani ya ɗara na wani, haka nan yawan munanan ayyukan wasu sun ɗara na wasu. To amma lokacin da Allah ya nuna wa mutane kyakkyawan aikin da kake yi sai ka ji daɗi. Me yasa ka ji daɗi? Saboda ai ayyukan ka kashi biyu ne. Daga cikin ayyukan nan da kake yi ma Allah akwai mai kyau akwai mara kyau. Sai Allah ya ɓoye mai kyau sai ya tona asirin, ya ɓoye mara kyau sai ya fallashi mai kyau. Allah ya sa mun gane. Da kana abu a ɓoye, abin da kake aikata a ɓoye ɗin nan mai kyau ne, to ai akwai mara kyau ma da kake yi a ɓoye. Duk ɗan adam yana da wannan. Sai Allah ya fallashi mai kyau, me ya kamata ka yi? Ka yi farin ciki, ka gode ma Allah. Domin Allah Da ya ga dama mara kyau zai bankaɗo duniya ta sani, ba mai kyan ba. Sai Allah ya bankaɗo mai kyau, sai duniya ta sani, sai kana jin daɗi, duniya ta shaida halinka mai kyau. Fasurra bi husni sani'illahi azza wa jalla. Me yasa ka kake farin ciki? Kana farin ciki ne saboda abin da Allah ya maka na rahamarsa. Wa nazarihi lahu wa lutfihi bihi, Allah ya kallace ka kallon rahama, Allah ya tausasa maka, haifu kana yasturu at-ta'ata wal ma'siya, saboda Allah yana rufe abu biyu da kake yi, yana rufe maka abu mai kyau da kake yi, kuma yana rufe maka abu mara kyau da kake yi. Fa azhara Allahu alaihi ta'a, amma sai Allah ya bankaɗo mai kyau da kake yi, bai bankaɗo mara kyan ba, wasa taral ma'asiya. Kaga kenan akwai buƙatar kai ma Allah godiya. Fa yakunu farhuhu bi zalika la bi hamdin nas. Me yasa kake farin ciki saboda abinka mai kyau ya fito? Kana farin ciki ne saboda Allah ya nuna mai kyanka, bai nuna mara kyanka ba. Wa qiyamil manzila fi qulubihim aw yastadillu bi izhari Allah al-jamil, saboda matsayin da zaka samu a cikin zukatan mutane a yanzu, za a ce eh, wani mutumin kirki ne saboda abin da muka gani yana aikatawa na halin ƙwarai. Allah ya fito da kyakkyawan aikinka, wannan sai ya sa ka kana farin ciki. Wannan farin cikin abu ne mai kyau, saboda Allah ya ɓoye mummunanka, wato wa satar al-qabiha alaihi fi dunya. A nan duniya Allah ya rufe mummunar da kai. Ba mamaki kamar yadda Allah ya tona mai kyanka a duniya bai tona mummunan ba, a lahira ma ya tona mai kyan ya ki tona mummunan, sai ya ce je ka aljanna kawai. Saboda haka tunanin nan sai ya sa ka kai farin ciki lokacin da wani aikin da kake mara kyau mai kyau ya fito ga al'umma ta sani. To wannan shine ya taho cikin hadisin Abu Huraira, wanda wannan mutumin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa: ar-rajulu ya'malu al-amala fa yusirruhu fa idza tuli'a alaihi a'jabahu zalika. Mutum ne yana iya ƙoƙarin sa ya koye aiki, amma lokacin da kuma Allah ya tono aikin, sai mutum ya dinga jin daɗi, yana farin ciki. Da zarar an ce ai wane mutum ne mai ƙoƙari ta wajen karatun Alkur'ani, sai ka ji ranka yayi daɗi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana da lada guda biyu. Ibn Qudama ya ce wannan ana bayanin murna mai kyau kenan. Akwai murna da kyakkyawan aiki, ka aikata wani abu ya zamanto wannan abin da ka aikata ba za ka samu lada a kan shi ba, in ka yi farin ciki rushewa zai yi. Wato shine farin cikin jama'a sun gani, ba wai farin cikin Allah Maɗaukaki ya bayyana alkhairin ka ba wai sharrin ka ba. To duk sa'ilin da ya zamanto za ka aikata wani aiki, malamai suna cewa ko da bayan shekara 30 ne, wannan aiki da kai mai kyau ne, ranar sai ka fito da aikin kai da kanka kace ai da na taɓa tona rijiya a unguwa kaza saboda mutanen unguwan ba su da ruwa, domin in ba ni na tona ba a lokacin, wallahi sai dai su bar garin nan, don mutanen garin gaba ɗaya ba wanda zai iya tona musu. Kaga ka bankaɗo alkhairin da kai. Me yasa ka faɗa? Saboda jama'a su yaba, sai Allah ya rushe wannan aikin bayan shekara 30. Kaga ya ta'allaka ne da irin niyyar da kai ka aikata. Don haka idan mutum ya aikata wani abu mai kyau, ya aikata wannan abin ne saboda Allah, amma daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito da aikin nasa duniya ta sani, ba shi yayi dalilin aikin ya fito ba. Lokacin da aikin nan ya fito ya ji daɗi a zuciyarsa. Me yasa ya ji daɗi? Saboda Allah ya nuna wa duniya abin da yake mai kyau, bai nuna musu mara kyau ba. Wannan abin yasa ya ji daɗi, ko kuwa ya ji daɗi saboda za a yi koyi da shi. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai samu lada kashi biyu, wanda babu shakka bai saba ma ka'idar musulunci ba, saboda akwai mutane waɗanda suke da yawa a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka ce suna samun lada kashi biyu. Ko dan an faɗa cikin wannan hadisin ba abin mamaki ba ne. Al-Imam Suyuti, Allah madaukake masa rahama, ya rasu hijira na da shekara 910, shekarunsa 522 da mutuwa yanzu. Ya rubuta littafi da yake kiransa Matla'ul Badari fi man yu'ta ajrahu marratayn, Matla'ul Badarain fi man yu'ta ajrahu marratayn. Wannan littafin ya rubuta ne saboda bayanin mutanen da Allah yake ba su lada biyu maimakon ɗaya. Akwai mutanen da suke samun lada biyu akan aikinsu a maimakon ɗaya a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kawo mana bayanin ɗaya daga cikinsu. Wane ne wannan mutumin da zai aikata wani abu mai kyau?
Ya ɓoye wannan aikin iya ƙoƙarinsa, bai yi don duniya ba, amma sai Allah ya fito da aikin duniya ta gani a yaba masa. To da zarar an yaba masa, daga ranan ladansa biyu Allah ke rubuta mishi, saboda jama'a za su yi koyi da shi, a ce ai ƙasa kamar wannan babu dattijan kirki da ake ganin ya rage mana sai wane, ko a'a sarakunan mu yanzu babu wanda muke ganin ya rage mai martaba sai kamar wane. Ai ba shi ne yake kamfen duniya ta yaba mishi ba ko, amma duniyar saboda ta ga aikinsa sai aka ce ai sarkin gari kaza ne adalci ne. To daga ranan da aka fara bashi wannan shaida, daga ranan kuma ladansa kashi biyu ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Suyuti ya kawo mutane da yawa, amma hadisan da ya kawo a cikin littafin nasa akwai hanjin jimina ne, akwai hadisai masu kyau, akwai marasa kyau. Sai da ya kawo kamar hadisai guda 30 yana ƙirga mutanen da kan samu lada ninki ninki. Wannan ya zo cikin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kamar Allah yana zaburar da mu ne mu zamanto abin misali ga na baya. In har za ka iya zama abin misali ga na baya, wanda shi ake ce ma legacy da turanci ko? To daga lokacin da ka kafa legacy, daga lokacin ladan ka biyu ne. Wato kamar Allah yana mana ƙalubale ne mu gyara halinmu, a yi koyi da mu, mu samu lada biyu, ko mu ki gyara halinmu, mu tashi a kiyama ba mu da lada ko guda. Saboda haka in kana aiki ya zamanto har Allah ya tono aikinka, jama'a sun yaba, kace to daga lokacin ladan ka biyu ne. Na bari mu ba ku misali kamar wannan shine na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin amsar da yama wannan sahabi: الرجل يعمل العمل فيسره، فإذا طلع عليه أعجبه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: له أجران، أجر السر وأجر العلانية. Za a ba shi ladan ya ɓoye aiki, kuma za a ba shi ladan aikinsa ya bayyana saboda jama'a sun yi koyi da shi. Me yasa? Saboda ya kafa legacy, ya bar abin koyi, abin misali. Duk sa'ilin da mutum ya bar abin misali, ladansa ba ɗaya ba ne. Da lokacin da kake aikin ladan ka ɗaya ne, amma da zaran ka zama abin misali, daga wannan lokaci kuma ladan naka ba ɗaya ba ne. Wannan tsari na karantarwar musulunci saboda ya kwaɗaitar da musulmai su zamanto abin misali na gari don al'umma ta gyaru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana haka. Mutum na biyu, wanda shine ko ka iya cewa na farko, don ko bayanin su shine ya zo cikin Alqur'ani, su ne matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya faɗa mana a suratul Ahzab: ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Ya nisa annabi, ya ku matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, wacce ta zo da alfasha a bayyane daga cikin ku, yudha'af lahal azabu, ita azabanta za a ninka shi bu'ifaini, ninki biyu ne. Allah yana gaya wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ku dinga ganin kanku don kuna matan manzon Allah, ku yi tamani za ku saba ma Allah ya bakku. Matar Annabi da ta zo lahira da zunubi ɗaya, to za a ninka mata azaba ne. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Wannan ma darasi ne gare mu. Me ya kamata a ce shugaba ya zamanto abin koyi ga jama'ansa? Me ya kamata matan shugaba su zama abin koyi ga jama'a? Yanda ake son sarki ya zamanto yana da kyakkyawan hali, yadda jama'a da sun gan shi za a dinga ƙoƙarin koyi da shi, haka nan matan sarkin ma ya kamata su zama. Yanda Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Wanda Allah yake ce mana lallai abin koyi ya tabbata gare mu dangane da halayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ai ba shi kadai ba, ai matan Annabi ya kamata su zama abin koyi ga sauran mata. Me yasa kake ganin Wani in ka ce mar kaza ba kyau, ce haba kai tafi, ni da na ga gidan malam wani ma ana yi. Wato shi ya gani a gidan malam wani, ba annabi ba ne fa, amma tunda ya gani gidan malam wani an yi, to shi kenan. Tunda wannan malamin babu mamaki babban malami ne, to kai yanzu ba za ka ce wannan abin ba shi da kyau ba, saboda su shugabanni Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su da ya zamanto suna da kyawun hali, saboda su jama'an da ke bin su wato su yi koyi da su. Wannan dalili yasa Allah yake cewa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ku yi tamanin in kuka saba ma Allah a kiyama wato za ku tsira. Yana cewa man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, duk wacce ta zo kiyama da alfasha mabayyaniya, yudha'af laha al'azabu yawm bifayn, ninka mata azaba za a yi. To Allah maɗaukaki ya taimaka wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa gaba sai ya ce wa man yaqnut min kunna lillahi.
ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi, wacce ta yi tawali'u ga Allah da manzonsa daga cikin ku, wa ta'amal salihan, ta yi aikin ƙwarai, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladan ta sau biyu. Kaga kenan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna samun lada sau nawa? Sau biyu. Idan ka yi sallah ana baka lada ɗaya, matar manzon Allah in ta yi sallah ladan ta biyu ne. Idan ka yi azumi kana samun lada ɗaya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta yi azumin nan ladan ta biyu ne. Don haka ladan su ninki ninki Allah ke ba su. Wa a'tadna laha rizqan karima, kuma mun yi mata tanadin arziki mai karimci, wato gidan aljanna. Don haka a karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsari na musulunci akwai mutanen da suke samun ladan su double, ba ɗaya ba ne. Daga ciki mun yi bayanin farko mutumin da ya bar abin misali na ƙwarai, wanda duk ya bar abin misali na ƙwarai ladansa ba ɗaya ba ne. A lahira ladansa wato bai ma mutu ba, daga nan duniya manzon Allah ke faɗa ana ba shi lada ninki biyu, wanda in ya mutu wancan sadakatun jariya ce. Hadisin ta yana tafe don yana daga cikin mutanen da suka tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana ba su lada ninki biyu duk wanda ya bar abin misali a cikin al'umma. Misali na uku shine mata, mace ta ɗauki sadaka ta ba wa mijinta. Mace ta ɗau sadaka ta ba wa mijinta. Mai Allah yake, mai manzon Allah yake ƙoƙarin karantar da mu da shi, ya zamanto mu fi kowa tausayin na kusa da mu. Wato idan ma za a samu tausayi a cikin al'umma, to a samu tausayin nan ya fi tsanani tsakanin miji da mata ko tsakanin mace da ‘ya'yanta. Wannan dalili yasa kamar hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim na in ka duba Sahihu Muslim kitabu zakati babu fadlin nafaqa was sadaqa ala al-aqrabin wa zawji wal aulad wal walidain walau kanu mushrikin. Hadisi na 1000, hadisin Zainab bintu Abdullah, tana cewa matar Abdullah bin Mas'ud tana ba da labari, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mata, bayan ya karantar da su sai ya ce musu tasaddaqna ya ma'asharan nisa'i walau min huliyikunna, ku ba da sadaka ya ku taron mata ko da daga kayan adonku, ɗan kunne, sarƙan wuya, zobe. Qalat, ita Zainab ta ce faraja'atu, sai na dawo gida. Da na dawo gida sai na gaya wa Abdullahi dan Mas'ud, na ce masa ga abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin sadaka yau bayan ya karanta da mu. To ni kuma ina da abin da zan ba da sadakan nan. Na riga na sani innaka rajulun khafifu zatil yadi, kai mutum ne wanda baka da ƙarfi, ni na sani. To yanzu in ɗauki wannan dukiya tawa in kai waje, ga mijina yana cikin wani hali. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kad amarna bi sadaqa, ko manzon Allah shi yake mu ba da sadaka din. Don haka abin da nake so da kai, Fa'atihi fas'alhu, ka je ga manzon Allah ka masa tambaya. Ina hukuncin matan da ta ɗauki sadakanta ta ba mijinta? Fa in kana zalika yajzi alli, idan wannan ya isar min, to shikenan zan baka, saboda ai kai ma baka da ƙarfi, shi kuma za a ɗauki abin da ake cewa wai a ƙara wa Borno dawaki ko? Ana ƙara wa Borno dawaki, ka ɗauki dukiya sai ka kai wa wani. Shi ne sai ya ce mata, bali kihi anti, ke ya kamata ki je ki wa manzo tambaya, ke ya kamata ki je ki tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ke ce ke da wannan buƙata. Kala ta ce fantalaktu, sai na tafi, fa idza imra'atun min al-ansar, ina zuwa gidan manzo sai na tarar da wata mata daga cikin matan Madina bi babi Rasulullah, ita ma ta zo ƙofar gidan manzon Allah, hajati hajatuha, buƙatar mu iri guda, abin da ya kawo ni shi ya kawo ta. Lokacin da manzo ya ce a ba da sadaka, na koma ina tunanin na kai sadaka waje ga mijina mabukaci, wancan matan ita ma tunanin ta kenan, sai muka haɗu ƙofar gidan manzon Allah. Qala ta ce wa kana Rasulullahi qad ulqiyat alaihi almahaba, shi kuma manzon Allah, Allah ya masa kyauta, ya ba shi kwarjini. Ko da zaka taso daga gida da nufin ka ga manzon Allah, kana zuwa sai gaban ka ya faɗi, sai hankalin ka ya tashi. Wato manzon Allah yana da kwarjini, gashi sun zo ƙofar gidan su, anya mu shiga kuwa? Qalat tace muna nan muna ta tunanin mu shiga ne ko mu koma. Fa kharaja alaina Bilal, sai ga Bilal ya fito ƙofar gida. Fa kunna lahu, sai muka ce masa, yawwa, ka taimaka mana, buƙata ce ta kawo mu nan. Ita Rasulullahi fa akhbirhu anna imra'atayn bil babi tas'alanika, ga wasu mata guda biyu sun zo ƙofar gidanka ya Rasulullah saboda tambaya gare ka. Abinda muke so ka tambayi manzon Allah, a tujzi'u sadaqatu anhuma ala azwajihima, ce inda za su ba da sadaka, wannan sadaka za ta wadatar musu, inda za su bayar wa mazajensu, wato za su samu lada. Wa ala aitamin fi hujurihima, akwai marayu da suke kulawa da su a gidajen, da za su ciyar da marayun da wannan sadakan, su ciyar da mazajensu, babu laifi. Wala tukbirhu anna imra'a, wala tukbirhu man nahnu, kar ka gaya musu, kar ka gaya wa manzon Allah mu suwaye, kai dai ka je ka gaya masa ga tambayan kawai. Mata na da tambaya. Bilal ya shiga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, mata ne suka aiko ni, suna ƙofar gida suna da tambaya, kaji kaji tambaya. Sai manzon Allah ya ce, man huma, suwaye? Bilal ko sai ya ce imra'atun min al-ansar, ɗaya matan dai ban santa ba saboda matan tana cikin matan garin nan, amma ɗayan na sani, Zainab ce, matar Abdullahi dan Mas'ud. A'a, ya ce masa Zainab ce. Sai manzo Allah ya ce ayyu zayani, daga cikin Zainabobi da muke da su a garin nan wacce kake nufi? Sai da Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Bilal ya ce imra'atu Abdullah, wato matar Abdullahi dan Mas'ud. Fa qala lahu Rasulullahi, manzo Allah ya ga mu Bilal, ka je ka gaya musu lahuma ajran, za su samu lada biyu, ajrul qaraba wa ajrus sadaqa, ladan sada zumunci da kuma ladan sadaka, saboda ya zamanto abin koyi a tsakanin musulmai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan. Akwai misalai na hadisai da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su kasa kamar guda 10 ba. Aikin da za ka yi ka samu lada ninki biyu cikin al'umma, ba ninki ɗaya ba. Bari ƙara guda ɗaya cikin 10 ɗin nan, sauran sai baɗi insha Allahu, ko kuma wani lokaci ya haɗa mu. Akwai wani malami da ake kiransa Muhammad bin Ka'abin Al-Qurazi. Muhammad bin Ka'abin Al-Qurazi, babansa Ka'ab yana cikin Yahudawa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yaki da Banu Quraiza, aka kama baban yana cikin bayi, amma cikin ikon Allah ya musulunta, ɗan nasa ya tashi babban tabi'i ne. Saboda haka ya yi karatu wajen sahabban manzon Allah sun yi mutum 20. Shi ɗan wannan ɗan nasa yana cikin manyan tabi'a, ana kiransa Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi. Wata rana yana cewa, yana gaya wa ɗalibansa, ya ce musu, innal mu'mina, idan mutum yana da imani, idan mutum musulmi ne, idza kana ganiyan, ya zamanto yana da dukiya, taqiyan, yana kuma kiyaye dokan Allah, duk mai dukiyan da ke kiyaye dokar Allah, Shi wannan mai dukiyan, karka ɗauka ibadar da yake yi lada ɗaya yake samu, ajruhu marratayn, ladansa biyu ne. Duk mai dukiya cikin jama'a wanda ke da yana tsoron Allah, to in dai yana tsoron Allah, yana ƙoƙarin kamanta biyayya ga Allah, wannan mai dukiyan ladansa ba ɗaya bane, ladansa biyu ne, saboda wahalar hidima da dukiya ga addinin Allah ya fi tsanani akan wahalar hidima da jiki ga addinin Allah. Ka ɗauki dukiyarka ka yi hidima ga addinin Allah abu ne mai wuya. In ka ga mai kuɗi yana irin wannan hidima, ya ce to ladansa guda biyu ne. Sai aka ce to malam, akwai hadisin manzon Allah? Yake babu. Babu hadisi kai tsaye wanda yake muku mai kuɗi yana samun lada sau biyu. Sai ce amma bari in gaya maka aya ka fassara min. In ji wannan malamin, tabi'i ne. Suratu Saba'i aya ta 37, Allah yake wa ma amwalukum wala auladukum.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربنا إلى الله زلفى، بالتي تقربكم إلى الله زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
ila Allah zulfa. Wannan tabi'i Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi yace mai dukiya musulmi mai tsoron Allah ladansa biyu ne, ga ayar Alqur'ani. Yace ka fassara min fassarar da ya saba abin da na faɗa. Allah yake wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, dukiyanku ƴaƴanku ba sa sa ku zo kusa da ni. In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Don kana da yawan dukiya, wannan yawan dukiyan bai kai ka kusa da Allah. Dan kana da yawan ƴaƴa bai kai ka kusa da Allah. Amma sai Allah yake illa man amana wa amila salihan, wanda yayi imani, mai dukiyan kenan ko, ya kuma yi aikin ƙwarai, sai Allah madaukake ya ce mene? Fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi, waɗannan suna samun sakamako ninkin baninki bima amilu, saboda abin da suka aikata, wa hum fil ghurfati aminun, suna masu tsira wato a cikin benayen aljanna, bi ma'ana tad'iful hasana, Allah madaukake yana ninninka musu lada akan abin da suka aikata. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an, yana fassara wannan aya ta suratu Saba'i, yana mujallad na 274, zaka ga labarin Muhammad bin Ka'ab ɗin nan da ya kawo, yana kafa hujja da wannan aya, kuma gaskiya ne. Idan aka samu mai dukiya cikin al'umma yana hidima da dukiyansa, wannan mutumi ladansa ba ɗaya bane, saboda yana raya al'umma ne. Ya tafi wannan gari ya gina musu ƙaton masallaci da makaranta, ya tafi wancan gari ya tona musu rijiya, hidima yake ta yi. Wannan abin koyi ne, domin ba mamaki a garin akwai wani mai kuɗin da ya fi shi yawan dukiya, amma bai taɓa tunani ya yi haka ba. Amma da aka ce wani kaga zo mu je kaga aikin da wani yake, wa ke wannan aiki? A ce ai wani ne. Yaushe wani ya yi kuɗin da zai wannan? Ce to kaga ni gashi ya fara. Sai ce ku je ku nuna min wata gona a bayan gari. Shi kuma zai ce jami'a zai gina a garin. Kaga ya zama abin koyi. Saboda haka shi wancan mai kuɗin na farko ladansa da'iman aƙalla abin da zai samu ninkin abin da ya aikata har zuwa mutuwar shi. Allah ya sa albarka cikin abubuwa da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakure da suka auku. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan ibadar da muka yi cikin wannan wata mai albarka. Allah ya saka ma shugabanni da suka tsara wannan tafsiri, da kuma ‘yan agaji da suke ta ba da gudunmawa da masu rikodin da jama'an da ke halarta saboda sauraro da muke gabatarwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tarayya cikin rahamarsa da kuma ladansa, ya gafarta mana duka wani kuskure da ya auku a irin wannan tafiya tamu. Akwai wasu ‘yan tambayoyi kaɗan da zan amsa, sannan sai mu ba da shugabanni dama ko za su yi jawabi ga jama'a. Wannan yana cewa mutum ne kafiri sai ya samu ciwon hauka, ya mutu yana kafiri mahaukaci, menene matsayinsa a musulunci? Matsayinsa kenan ya mutu mahaukacin kafiri ba? Wato wasu mutane ba san cewa tambaya ma ilimi ne ba. Ka gani a nawa tunani, wato yana so ya tambaya ne, mutum ne kafiri amma kafin ya mutu sai ya haukace.
To tun da ya mutu, shin Allah zai sa shi a wuta ko a aljanna? Ina ga tunanin tambayar da ya kamata yake nan. Wai da ya gama maganar ya haukace ya mutu, sai ya ce kuma to me matsayinsa? Matsayinsa kenan ya mutu mahaukacin kafiri. Amma in kana nufin ya mutu wato gairu mukallaf, dan a hange na tambayarsa kenan, tun da ya mutu ba shi da hankali, shin Allah zai sa shi a wuta? Yana cikin waɗanda Allah zai majarabawa a filin hisabi. In dai wannan ne tambayar. Wannan yana cikin littafin Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini, inda yake bayani hadisin da yake magana akan mutanen da za a musu jarabawa a filin hisabi kafin a tura su wuta ko aljanna. Wanda duk ya mutu yana matsayin yana da ciwon hauka, da yaro da ya mutu kafin ya balaga, da wanda ya zamanto tsufa ta same shi har ya fita hayyacinsa, da ya zamanto a lokacin da ya tsufan nan lokacin ne da awar musulunci ta iso gare shi kenan, kaga ba da hankali bare ya karɓi addini. Da wanda ya zamanto yana cikin ahlul fatara, shine wanda musulunci labarin sa ma bai iso gare shi ba har ya bar duniya. Har yanzu ɗin nan in an samu wanda bai taɓa sanin addinin musulunci ba, to baka cewa wannan mutumi dan wuta sai a bayan an masa jarabawa a filin hisabi. Wannan yana cikin Umdatul Qari, mujallal na 8, shafin 307. Wannan kuma yana cewa ko tasbihi a lokacin ruku'i da sujuda yana da adadi? To adnal kamal salatu marrati, inji al-Imam an-Nawawi cikin littafin al-Azkar, shafi na 86. Mafi karanci idan kayi ruku'i